Sunana Kabiru Sayyadi, ni ne Wamban Ringim kuma hakimin Garki. Alhamdulillahi, an yi iyakacin ƙoƙari, an haɗa kai da mu ainihin masu sarautar gargajiya da gwamnati da kuma shugabanni na Fulani ɗin da jami'an tsaro, wanda yake tun kafin zuwan amfanin gona an mun ƙoƙari an duba daidai lokacin da Fulani ɗin suke zuwa, lokacin da ake samun wayannan matsaltsalu ɗin, muka ɗauki kyakkyawan mataki wanda yake na ainihin rigakafi. To wannan hoɓɓasa ɗin da aka yi da wurwuri, to gaskiya ta taimaka sosai inda aka samu sauƙin rikice-rikice. Kuma alhamdulillah mun ga amfanin abin. Matasa su ne madubi na kowace irin al'umma. Dukkanin halin da ka ga matasa a ciki, to yana nuna irin al'ummar yadda za ta kasance kenan. Sai akwai abun tsoro irin yadda matasanmu suke shiga cikin halaye na shaye-shaye ɗin nan. Abun tsoro ne matuƙa da gaske, wanda har ya wuce kan ma da samari mu muka shina suna yin irin wannan, amma a ce har yanzu ya shiga gurin 'yan mata, wani lokacin ma akan ce har matan aure. To lallai wannan ba ƙaramar barazana ba ce. Saboda ainihin matasa su sani cewa dukkanin mutumin da ya shiga harkar shaye-shaye, to iyayensa sun yi asararsa, danginsa sun yi asararsa, shi da kan kansa ya yi asarar kansa. Saboda babu wani bala'i da ya fi shaye-shaye a yanzu a wannan rayuwa ɗin. Saboda dukkanin yaro ko yarinyar da ta shiga shaye-shaye, to ba zancen ta amfana wa kanta komai, ko ya amfana wa kansa komai, ballantana kuma ya amfana wa wani. Yace dai ya zama annoba a cikin al'umma. Lallai iyayen yara ya kamata dukkanin wanda yake da Allah ya azurta shi da haihuwa, saboda ɗa ba ƙaramin alheri ba ne, ba ƙaramar baiwa ba ce ko kyauta ce daga Allah, wanda yake dukkanin abin duniya Allah sai ya baka kai kaɗai. Kai kaɗai sai Allah ya baka gida, sai ya baka mota, sai ya baka miliyan 100 kuɗi, duk irin abin da ka shina sai kai kaɗai sai ya baka shugaban ƙasa. Amma ɗa sai ya haɗa ku ku biyu, ma'ana ya haɗa mace da namiji sannan kamun su samu ɗa ɗaya. Ba wanda zaka ce shi kaɗai ne gashi an abin nan. To saboda haka ya kamata a ce dukkanin iyaye sun fahimci cewa wannan fa ba kuma ƙaramar baiwa ba ce. Kuma sai Allah ya tambaye mu ranar gobe kiyama cewa ya muka kula da su, tarbiyyantar da su. Almubazzaranci gaskiya haramun ne. Yayin da Allah ya maka wani arziki kace za ka yi almubazzaranci, to lallai kam za ka tsinci kanka a cikin wani hali na ƙunci ko na wahala. Duk da dai Allah da ikonsa Allah ya kawo mu wani zamani da ya zama cewa ma babu ma abin da za ka yi almubazzarancin da shi. Saboda yanzu ko ka kai abin kasuwa ɗin ma ba shi darajar da aƙalla har za ka samu kuɗin ka yi wannan almubazzaranci. Da ne idan mun yi girbi, abin yana da daraja, daga an kai kasuwa sai ka ga kuɗi wanda ba ma za ka yi tsammanin cewa za ka same shi ba. Ko aƙalla a ce ka saka naira 100,000, ka zo ka samu naira 500,000, ka kai kasuwa ka samu. Alhamdulillah, gaskiya ya kamata a ce mun hankalta, mun dawo kan misali ɗabi'unmu da al'adunmu, dukkaninsu wa'annan masu kyau ne. Babu wata tayarwa, ba kuma kusan wata al'adarmu ta Bahaushe da za ka ga cewa ta saɓa da shari'a addini na Musulunci. Saboda haka amma abin ciwon yanzu sai ka ga cewa duk al'adun namu muna tayar da su, kuma muna ta ɗebo na wa'yansu wa'yanda ba su kai namu kyau ba, ba su kai namu sha'awa ba, kuma muna ta kwamuce su, wanda to kuma za mu rasa kanmu a cikin alƙibla guda ɗaya. Ya kamata matasanmu ainihin su tsaya su duba su ga cewa irin abubuwan da yake na al'adarmu kuma a yi ƙoƙari a riƙe su, saboda ita al'ada ita ce kamanninka. Ko irin Turai ɗin nan ka je, daga ka je da mun sha zuwa ƙasar waje, duk lokacin da zan fita ƙasar waje to kayana nake sakawa na gargajiya. Wallahi daga na je immigration babu wata tambaya. Duk wannan zamanin da aka yi abin, babu wani screening da za a yi min mutum, kawai cewa za a yi wuce. Saboda identity ina da na zo da shi. Wataƙila da an gani da suit da waye to an san ba kayana ba ne. Wataƙila akwai abin da nake ɓoyewa kenan. Sai a ce na zauna ana ta yin checking da sauransu. Aikin gwamnati na farko shine maganar tsaro. Tsare mu, rayukanmu da dukiyarmu. Wannan shine priority.
Sannan wannan ɗin ya fara samuwa tukuna, sannan kafin zancen wani gada ko kwalta ko ruwan sha ko titi ko wanda abu da ɗin. Gwamnatocinmu na kira ga gwamnatocinmu da Allah Annabi su mai da hankali akan sha'anin tsaro ɗin nan, a ce mun zauna lafiya.